Ina ta aiki, na daɗe a nan wurin muna ciniki.
Ya na ganka haka to?
Wallahi daman na zo ne nan cikin gari za mu bi, na zo in gaya miki.
Me za ku yi?
Ƙarar dagaci za mu kai.
Me?
Akan irin wa'annan abubuwa da yake na rashin adalci a gari. Ya kamata mu je kawai mu kai ƙaran nan, duk ma abin da za a yi shi ya ɗau mataki ko?
Haka ne.
Tunda ai ba shi kaɗai ba ne, akwai na gaba da shi. Eh?
Yaushe za ka dawo to?
Yanzu suna jira na ma, zan dai dawo kawai. Eh, ba daɗewa za mu yi ban Allah yadda.
To shi kenan, Allah ya kiyaye.
Sai an jima ko?
Dawo lafiya.
Na gode.
Sai ka dawo.
Ni ban yi ban bi na karɓi haraji ba. Kaga ba kai ne. Wa alaikum salamu. Maza ka je ka ce in na samu zan in dai magi ne zan siyo a mako.
Allah ya taimaki sarkin fada.
Barka dai.
Lafiya lafiya lafiya.
Lafiya lau. Lafiya lau. Ya aka ji da ƙoƙari? Allah alhamdulillah.
Ya aka Ya aka ji da jama'a?
Kuji ba kuji ba. Lafiya kalau. Kai muna shan aiki. Ai tun da gari ma ya tafi na ƙara kuɗin bishe gawa.
Eh
Kuɗin bishe gawa. Eh, saboda tun da ya tafi har yanzu ba a aje wasu kuɗaɗe masu yawa ba.
To Allah ya taimake ka.
Tunda duk inda aka bishe ɗan adam an riga an yi asarar gurin kenan tsawon shekara wajen 40. Ba za a yi shuka a mori wurin ba, kuma ba za a ba gurin ya zama hanya ba.
Allah ya taimake ka. Kamar magana harajin.
Yawwa, sharo masa bayani.
Harajin nan da aka kara. A ce idan kana da gona harajin ta 5,000.
Lalle kuwa.
Idan za ka yi aure harajin aure 3,000.
Lalle kuwa.
Amarya ka biya mata 3,000, shi ango 3,000.
Eh, mu muka rage ma.
Waliyin da zai daura aure za a biya masa 3,000.
Kware kuwa.
Maganar gona kuma aka ce harajin gona 5,000.
Wayo.
To mu fa abin yayi mana yawa.
Kuma mu
A haka ma mai gari ya aiko min daga birni. Kafin ya dawo ya ci haka kara. Eh, wannan guraren 3,000 ukun a cikin su zama biyar biyar.
To Allah ya taimake ka.
Sannan gurin 5,000 ɗin na ɗaga shi ya koma 7,000.
To yalla bai, in muka bar muku garin an ku sarauci kayan bishiyoyi.
Adalci ya sa ku kore mu ai.
5,000.
Allah ya taimake ka, akwai wani ɗan tunani da muka yi. Yawa. A matsayinmu da ni da gatari.
Eh, kun fi bana ilimi.
Yawa shine muka yi, a'a ba mu fi kowa ilimi ba. Akwai wani tunani da banda muna so ka ƙaru kimar ka da martabar ka da kwarjinin ka ta fice ta mai.
Mu ɗin
Yanzu haka?
Wallahi duk mutanen gari, duk mutane so suke ma a ce kai ne akan mulkin nan.
Kowa so yake.
Na fi mai gari adalci.
Yawwa.
Kowa so yake ga kai ne akan wannan kujera.
Sai ma da nan shawara da mai gari kafin ya tafi saboda adalci irin nawa.
Kware
Ce za ke biyan kuɗin sallah ma yanzu.
To Allah ya taimake ka. Eh, shine muka shiryo wani ɗan business. Eh, wani ɗan kasuwanci ne muka ɗan shiryo shi.
To.
Akwai gidan kallo nan da ike kan tudu.
Inda yara suke taruwa?
Eh, gidan Badujala.
To, ai an ƙara masa haraji.
To shine muke so za mu tanadi rawa ta matar mai gari.
Musamman.
Za mu sa kuɗin shiga ₦200.
Kware kuwa.
Ya, inda abin da aka samu za a kasa kuɗin nan kashi biyu.
Kai, kai, ku tsaya, ku tsaya. Ina hankalinku yake? Da wannan kuka hadiya?
Yana nan.
Ko ku goron dutse kuka hadiya?
Asibitin Murtala ne a kan.
Wanne ne asibitin Murtala? Ai ba mahaukata. Da wannan kuka ka da wannan kuka hadiya ko kuwa?
Allah ya taimake ka, in ba za ka amince ba mu tashi.
Shi kenan.
Na yi mu koma.
An da ba za ka yi da wannan tsarin ba sai mu koma.
Tashi ma mu tafi, tashi.
Abin arziki irin wannan.
Lalle ba ku yi bayani ba ne kun kama matai daga ita yawa.
To Allah ya taimake ka.
Harajin ya aiki.
Iya so, iya so, yana so kenan.
Allah ya taimake ka.
Ina buƙatar zancen.
Wato dangane da cin mutunci da cin zarafi da kuntatawa da takurawa da tuzgunan da musgunawa da mai gari ke yi mana.
Irin mai
To shine muka bullo da wata hanya.
Cin fuska kiri-kiri.
Wanda za ka ƙaru mu ma mu samu wani abu.
Walbani Walbaka.
Walbaka. Walhana ni
Walkememe. Kware kuwa. Allah ya taimake ka. Tunda dai mai gari iya mana wannan tuwa-tuwa. To mu ma za mu yi abin da dole ne za mu bata masa suna.
Kware kuwa.
Waye?
Tunda mu ne mutanen garin nan.
Ku tsaya ku Ku tsaya ku ji.
Shi mai gari.
Duk abin da za ku yi in dai da ni ne. To ni sai dai a gyara garin nan ba dai a bata suna ba.
Haka yake.
Kuna ji na Batun ku bata cin fuska ce kiri-kiri a haɗa baki da ni.
Ya ji dai zancen.
Ni dan ɗin nan a haɗa baki da ni a ce za a bata mai gari suna haramun haram.
Allah ya taimake ka.
Ka zaman da ka duba za a ga an haramta wa ƙaura a ci mutuncin mai gari da shi.
Kware kuwa.
Amma ɓangaren rawa tunda a gaban mai galangu aka haife ni.
Wayyo Allah. Ai muna da labari, muna da labari.
To ka je ka tambaya ka a tarihin gidanmu.
A nan ka fara gogewa.
Wanne ne? Ran sallah aka haife ni a gaban Shata iya wasa Allah ji kare. Eh, iya wasa aka haife ni a stadium jama'a.
Allah ya taimake ka, ai muna da tarihi. Muna da tarihi saboda kakar ainihin ita matar da ta haifi gyatumar. Ai a wajen ɗan zalaki mai goge. A nan aka haife.
Yo, ai wajen midiya sai dai mu haramta.
To Allah ya taimake ka.
Ana ranka ɗaka lambu sai ga ita nan ta ɓullo.
Idan muka sa kuɗin shiga ₦200, matar mai gari za ta shiga wannan gida ta taka.
To,
Kaga mun zubarwa da mai gari kima.
a'a, gyara masa kima.
To an gyara ma kima.
Saboda dama mai gari, ai shi ya fi cancanta da ɗauki ɗan bishashiyar mace.
Kware kuwa, kware kuwa, wallahi tallahi.
Haka ba, idan talaka suka ga matar mai gari ɗan bishashiya ce, sai su ƙara jin tsoron mai gari.
Eh, kware kuwa. Yanzu dai Allah ya taimake ka, idan aka samu 200,000, mu za mu baka 150,000 ma mun bin haƙura mu ɗauki Mu dai fatan mu dai ka dai amince.
Mu haƙura da 50 ɗin. Ka dai amince kawai.
Wani tabbatar za a samu 250,000.
To wallahi abin da na ji mutane suna cewa za suka ce miliyan 1 za a samu da 700,000.
Wallahi.
Haka mutane suka tsaya.
Yaushe za a yi wasan? Yaushe za a yi wasan? Yaushe za a yi wasan?
Ai ran kai daɗe duk lokacin da ka sa rana shi ne na
Ranar kasuwa.
In Allah ya kai mu ranar Juma'a.
Shi ne kasuwa ƙwarai.
Bayan an sako daga sallar Juma'a, zan sa a sanar a masallaci ma.
To shi kaga ranar kasuwa na Larabar Zango sun zo, na Garki sun zo, na Ajingi sun zo.
Ƙwarai kwa na sanar da sun zo.
Mutanen Gwamma sun zo su.
To kaga
Eh, saboda akwai Alhaji Salisu Waziri.
Alhaji Salisu Waziri.
Jamilu kaga Isiyaku, Jamilu Isiyaku gwamna, dan takarar gwamnan Gombe.
Eh.
To wallahi tallahi ina tabbatar maka ai da akwai Musa da a ce za a sauke wasu annabawan a baya. To Isiyaku gwamna shi ma iya ciki.
Allah ba ka Ai bakin alƙalami ya riga ya
Ai adali ne. To ba za a sauke ba. Shi Allah ya baki da walittaka da ilimi.
Ya bushe.
Isiyaku gwamna fa saboda karatu aka ce man kawaidi ake jika masa wani sa'i yake sha.
Shi ɗau, shi ɗau. Ko shi ne aka ce yake hadiyar goriba?
A'a, baya haɗi karatu ba.
Nan da ake
Akwai lokacin da tura suka zo iya turanci sai dai shi dari ya faɗo daga bakinsa.
Eh, na ji labarin.
Mu dai daga nan yalla bai za mu wuce ƙofar mazugal.
Kai,
To.
eh, na wannan faɗi yadda aka yi bayan sarautar ma fi makarici.
Mugun makarici ne.
Ya ma aka ce mutum iya karatu dictionary in banda ɗan gidan Malam Zubairu ne kai. Allah ya taimake ka, za mu muna tattauna
Eh, ai ba ku san Isiyaku gwamna ba.
Mazugal aka haifi da
Ni da na san Isiyaku gwamna, idan Allah ya sa ya ci mulkin Gombe, ina tabbatar maka karatun za a gitsa a kai kowane gida ma a sha ba sai an je makaranta ba. Allah ba ki ware. Salamu alaikum. Gafara mu ne.
Wa alaikum salam, shigo mana. Kai, kai ku baka gajiya.
Allah ba ki ware.
Allah.
Ayyo Allah. Ina fada ne Allah ba ki ware jama'a suka zo suka.
Suka yi. In ka tashi gaya min labarin me ko ka hidi kai tsaye sai ka zanna kana wani dariya.
To ai girman ki ne, girman ki ne. Ina zaune a fada sai ga jirin da jama'a sun zo su.
Na mi fa?
Ni na tsammanin yaƙi ne, har an kashe wasu in sa a buɗe sabon makabarta. To shine sai na kai zuciya ta nesa. Jama'a sai suka same ni Allah ba ki ware. Allah ba ki ware.
Sarkin fada kenan.
Kin ga a duk garin nan babu wanda ya fi gari, babu wanda ya fi mai gari son haraji.
Ina jin. Gaskiya?
Ba wanda ya kai son kuɗi.
Gaskiya.
To hanya mafi ma sauƙi. Kin gani kai na biyan haraji nake. Kuma ke ma kin ga taɓa miki gori akan ki biya haraji.
Eh, gidan tsoho na mata eh na biya haraji.
Kai da Allah miki albarka. Hanya mafi sauƙi ki samu riba da samu riba. Akwai gida da na sa aka yi da kware aka tsara. Kina ji na ko?
Ina jin ka.
Za a tsaya a bakin gate.
Eh.
Ke kaɗai ki za ki shiga ciki kawai ki ki.
In yi mi?
Allah ba ki ware.
Wa da aure na sarkin fada.
Lulluɓi za ki. Kar ki damu. Ai kin san ba magana wanda yake da ita irin tawa. Allah ya huce zuciyarki.
Eh, sarkin fada ina da fa aure kuma wannan mutum da nake aure shi ke da garin nan. A ga na shirya na je wani wuri ina rawa sarkin fada in gida me za
Allah ba ki yawa. Ya miki abin juyin zamani ne kwado da mura. Juyin zamani ne.
Da wadawa za su zo ma dai tukun.
Iyayen gidana irin su Alhaji Bala Kwandila. Ke san shi Alhaji Bala Kwandila saboda sabansa da kuɗi a ƙofar banki aka haife shi.
Bala suka din ne zai zo ko?
Alhaji Bala Kwandila zai zo shi. Kuma zan je ma in sami sarkin Goje duk duniya.
To an gama.
Eh, zan je in sami Salisu Waziri. Kin san duk duniya ba wanda ya kai Salisu Waziri shan giya.
To abin da nake so da kai ka ƙi ci ka ƙi gani.
Ni.
Ba ruwanka ko idan na tashi ma tafiya ka san nan gidan abu gidan yawa ne.
Eh.
Nan ma na fito da in sha iska inda ma Allah ya taimaka nan gurin ba